Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Laraba. Kwanan wata 4 ga watan Mayu shekara 2022. Yadda ake azumi, yadda ake azumi. Inda aka bamu karatu yana daga Ishaya Sura 58 aya 1 zuwa 12. Ishaya 58 aya 1 zuwa 12. Ubangiji ya ce, ku yi kuka da ƙarfi ba kakkautawa, ku tada muryoyinku kamar busar ƙaho, ku shaidawa jama'a ta laifinsu, ku shaidawa zuriyar Yakubu zunubinsu. Duk da haka suna ta neman kowace rana, suna murna, suna son al'amura nan. Sai ka ce su al'ummai ce wadda take aikata adalci, wanda kuma bata rabu da dokokin Allahnta ba. Suna roƙona in yi musu shari'ar adalci, suna murna su zo kusa da Allah. Mutane sukan ce, me yasa muke yin azumi Ubangiji bai ya gani ba? Me yasa muke kaskantar da kanmu Ubangiji kuma bai kula ba? Ubangiji ya amsa ya ce musu, ku duba, a ranar da kuke azumi nashidin kanku kuke nema, kuna zaluntar dukan ma'aikatanku. Duba, kuna azumi don ku yi jiyayya ne, ku yi ta faɗa, ku yi ta noshin juna da mugunta. Irin wannan azumi naku a wannan rana ba zai sa a ji muryanku a can sama ba. Irin azumin nan da nake so kenan, wato ranar da mutum zai kaskantar da kansa guda kawai. Wato ku sunkuyar da kanku ne kamar jema, ku kuma shimfiɗa summa, ku barbaɗa toka inda kuke zama. Kun iya ce da wannan azumi karɓaɓɓiyar rana ga Ubangiji? To, ba irin wannan azumi ne na zaɓa ba, wato ku kwance sarkokin mugunta, ku kwance masu ƙarkiya, ku yantar da waɗanda ake zalunta, ku kakkarye kowace ƙarkiya, ku ci abincinku tare da mayunwata, ku kuma shigar da matalauta marasa muhalli a cikin gidajenku. Idan kuma kun ga wanda suke tsirara, ku sa musu sutura, kada kuma ku ɓoye fuskanku ga ‘yan uwanku. Sa'an nan haskenku zai ƙeto kamar ƙetuwar alfijir, za ku warke nan da nan, adalcinku zai muku jagora, zatina zai rufa muku baya. Sa'an nan za ku yi kira, ni kuwa zan ansa, za ku yi kuka, ni kuwa zan ce muku gani. Idan kuka kawar da karkiya daga cikinku, kuka daina nuna wa juna yatsa da faɗar mugayen maganganu, idan kuka kosar da mayunwata, kuka biya bukatar waɗanda suke shan tsanani, sa'an nan ne haskenku zai haskaka cikin duhu, duhunku kuma zai zama kamar hasken tsakar rana. Zan bi da ku kula yomi, zan biya bukatar ku da abubuwa masu kyau, in sa kasusuwanku su yi ƙarfi, ku zama kamar lambun da ake masa ban ruwa, za ku zama kamar mabubbular ruwa da bata konewa, wato bata karewa. Za ku sake gina tsofaffin kufanku na da can, za ku sake kafa tushen zuriya da yawa. Za a kira ku masu gyaran abin da ya lalace, masu sake gyaran gidaje. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar tunawa da aka bamu tana daga Ishaya Sura 53 aya 3. Ishaya Sura 53 aya 3. Mutane sukan ce, me yasa muke yin azumi Ubangiji bai ya gani ba? Me yasa muka kaskantar da kanmu amma Ubangiji kuwa bai kula ba? Ubangiji ya ce musu, duba, a ranar da kuke azumi nishadin kanku kuke nema, kuna zaluntar dukan ma'aikatanku. Ishaya Sura 58 aya 3. Ishaya Sura 58 aya 3. Mutane sukan ce, me yasa muke yin azumi Ubangiji bai ya gani ba? Me yasa muke kaskantar da kanmu amma Ubangiji bai ya kulawa ba? Ubangiji kuwa ya amsa musu ya ce, duba, a ranar da kuke azumi nishadin kanku kuke nema, kuna zaluntar dukkan ma'aikatarku. Bari Ubangiji Allah ya bada fahimta, amin. Yadda ake azumi, yadda ake azumi. Kaunataccen Ubangiji, abu na farko da za ku lura yayin da kuke son yin azumi shine shaitan zai iya ƙoƙarin hana ku. Ya san cewa da zarar an fara azumi za a fi karfinsa yadda ba zai iya yana gwada jarabta ku ba, wato ko yayi ba zai nasara ba. Saboda haka zai yi amfani da kowace hanya da yake da ita domin ya hana azumi. Don haka mu yi ɗauki matakin da za mu tabbatar cewa shaitan ya gaza, wato bai yi nasarar hana mu azumi ba. Bari Ubangiji Allah ya bada alherin yin haka. Kaunataccen Ubangiji, idan muka lura a ranar yau da kullum da ba mu yi niyyar yin azumi ba, za mu ga cewa muna iya samun kanmu cewa tun daga safe ba mu karya ba, kai har ma zuwa rana ba mu ci komi ba, wani lokacin ma har yamma ta yi ba tare da mun ji yunwa ba. Amma kaunataccen Ubangiji, da zarar an yanke shawarar cewa za a yi azumi an kudura, to sai ka ga ranan an tashi da yunwa. Kaunataccen Ubangiji, a yi watsi da irin wannan yunwa domin a dage a ci gaba da azumi da aka kudura za a yi a ranar. Kaunatattun Ubangiji, mu mai da hankali domin duk dabarun Iblis ne wannan. Wata dabarar da shaitan ke amfani da ita kuma ita ce tabbatar da cewa hancinmu a ranar za ta ji ƙamshin duk abinci da ke kusa da mu da ake dafawa ko kuma da aka raba ana ƙoƙarin ci. Kaunataccen Ubangiji, a ranar nan za a ga cewa ana lura da duk wani abinci da ke kusa da mu, a ga girman gaɓoɓin kaza da ke cikin farantin abokan aikinmu. Ko kuma ranar ne za mu ji ana magana cewa akwai wata bukka da aka buɗe inda ana abinci mai kyau mai daɗi. Kaunataccen Ubangiji, kada a ɗauki waɗannan tunanin, kada a yadda ya shiga ya mamaye hankalin kaunatacce. Don haka, a san cewa wannan duk dabaru ne na Shaiɗan domin ya ga ya hana a yi wannan azumi. Don haka, dole ne a yi kutse, wato a yi gwagwarmaya wajen toshe duk wani tunani da Iblis yake turowa domin ya hana azumi. Kaunataccen Ubangiji, kada a yarda ko kaɗan da duk wani tunani na ƙamshi ko na marmarin abinci ya mamaye mu. A bar wurin da ake shirya abincin ko ma wurin da ake taɗin abinci. Idan ba za a iya barin gurin ba, misali ana bakin aiki ne ba yanda za a tashi, to a shagalta da hankali ga maganar Allah. Wato abin da za a yi a wannan lokaci shine mutum ya yi sauri ya nemi ko jin kalmar Allah ko kuma karanta ta bisa ga yanda zarafi ta kama. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta da zarafin haka a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, mutane da yawa sun sha tambaya ta, ta yaya za ka iya yin azumi kwana 40 har ma wani lokaci ya fi haka? Amsar mai sauƙi ce, idan na yanke shawarar yin azumi, sai in je kalanda tawa, in kiɗaya adadin kwanaki da nake so in yi azumi, sannan in kece daga farkon ranar azumi har zuwa ƙarshe. Bayan na kece akan kalanda, sai in ce wa cikina, "Ciki, daga wannan rana ba za ka ƙara samun abinci ba, sai dai ran da na gama azumi." Kaunataccen Ubangiji, idan na fara azumin nan har ma na jin yunwa, to lokacin da na jin yunwan nan, na san cewa Shaiɗan ne yana neman in karya azumi. Don haka sai in ɗauki hakan a matsayin lokacin tunatarwa ne, wato Ubangiji yana tuna min cewa lokacin yin addu'a ya yi. Don haka duk lokacin da na ji sha'awar cin abinci ko na yi marmari ko na jin yunwa yayin da ya kamata ina azumi, nakan ɗauki lokaci in yi addu'a. Kuma kafin in sani sai in ga cewa yunwan nan ko kwaɗayin nan ta watse. Kaunataccen Ubangiji, a ƙarshe idan ana azumi, a rage yawar magana da mutane, wato yawar hira da taɗi, kuma a mai da hankali domin a yi hira ko taɗi da Ubangiji Allah. Wato abin nufi shine lokacin da ana azumi, idan ana magana da mutane, ƙarfi yana raguwa. Haka kuma za a ga cewa ruhu tana raunana. Amma idan muna azumi muka mai da hankalinmu ga magana da Ubangiji ko ga nazarin littafinsa da yin addu'o'i, to za mu ga cewa ko da jikin tana raunana, amma ruhu zai haɓaka. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta. Amin. Kaunataccen Ubangiji, haka kuma yayin da ana azumi, a rage ayyuka na guje-guje na jiki gwargwadon iyawa, domin haka zai taimaka ya haɓaka ruhunmu. Kaunataccen Ubangiji, za a iya amfani da lokacin da ya kamata a dafa abinci ko kuma a ci abinci, a yi nazarin Littafi Mai Tsarki ko kuma a yi addu'a, ko kuma a haɗa duka biyu da nazarin littafi da addu'a a yi su. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta da kuma alherin yin haka a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, wannan kuma lokaci ne, wato lokacin azumin nan, lokaci ne da za mu ƙara zama masu bayaswa ga mabukata waɗanda suke kewaye da mu. Wato banda azumi da addu'a da binciken Littafi Mai Tsarki, to lokaci ne na bayaswa, mu zama masu bayaswa yayin da muke azumi, kamar yadda muka gani a inda muka samu karatunmu na yau. Mun ga akwai bayaswa daban-daban, bayaswa ta hanyar taimako, kubutarwa, fansa, ba da abinci, ba da sutura da sauransu. Bari Ubangiji Allah ya ba da alherin yin haka a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, yayin da ana azumi har ila yau, a lura cewa da zarar an fara fahariya da azumin nan, to ya zama mara lada. Wato azumi ba abu ba ne da za mu yi fahariya da shi. Kai lalle na azumi, kai lalle azumin nan ta kama ni, kai lalle kaza yayi kaza. A'a. Domin karin bayani, mu tuntuɓi Matta Sura 6 aya 16 zuwa 18. Matta ko Mati Sura 6 aya 16 zuwa 18, mu karanta domin mu samu fahimtar gargaɗi da aka yi mana akan fahariya da azumi. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, an mai da hankalinmu ga darasi ta musamman wadda take cewa a kasance masu kutsi, wato masu gwagwarmaya game da toshe duk abin da Shaiɗan ke amfani da shi domin ya hana mu yin azumi. Darasi ta musamman, mu kasance masu kutsi, wato masu gwagwarmaya game da toshe duk abin da Shaiɗan yake amfani da shi domin ya hana mu azumi. Bari Ubangiji Allah ya ba mu ikon yin haka a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Labarbaru ta fari Sura 27 har zuwa 29. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Labarbaru ta Fari Sura 27 har zuwa Sura 29. Kaunataccen Ubangiji, bari wannan rana ya zama rana mai albarka, mai alheri. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu ji wata fasara. Wassalam.
Living by grace.
Haskaka Sokoto, haskaka Sokoto, haskaka Sokoto. Daga 16 zuwa 17 na watan Mayu shekarar 2022 a birnin Sokoto. Mai hidima shine Pastor Enoch Adejare Adeboye, wanda shine mai lura da wannan ɗarika ta RCCG duniya gabaki ɗaya. Mai karɓan baki kuma shine Pastor Ola Adejubai, wanda shine pastor mai lura da gu na 18, wato RCCG Region 18, wanda ta ƙunshi Kebbi, Sokoto da Zamfara. Kaunatattun Ubangiji, ku samu cikin addu'a, ku kuma mara mana baya. Duk wanda suke so su mara mana baya domin tuntuɓar mu, za a iya kira wannan lambar waya: 08050625384. Lambar waya da za a tuntuɓa: 08050625384. Ga waɗanda suka yi niyya domin bayarwa, bankin mu a inda muke ma'ajin mu, wato banki da ake kira UBA. Sunan ma'ajinmu ne RCCG Region 18. Lambar ta kuma ita ce 01, ku gafarce ni. Lambar ta ita ce 1018699592. Sunan banki RCCG Region 18, RCCG Region 18 a UBA. Lambar banki kuma 10168699592. 10186999592. Bari Ubangiji Allah ya albarkace ku duka, ya kuma nuna mana wannan rana mu more ta a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin.
Fall on all of us, whether good or bad, we are living by grace. It is the grace of God.
Ba shakka alherin Ubangiji ne, ba iya azumin mu ba ne. Alherin.
We are living by grace. It's the grace of God that we are alive. The grace of God teaches us to say no to sin and yes to righteousness. The grace of God helps us to do good and not evil. Let us join hands, help the weak, support the faint-hearted, encourage those who are discouraged. It's the grace of God.